Idan kana jin mutane wani lokaci da za su sai waya suna cewa ina son waya mai storage kaza ko RAM kaza ko kuma network kaza. Alal misali, za ka ji mutum ya ce gigabyte 128 da kuma RAM 8 gigabyte, ko kuma ya ce yana son waya mai 4G network ko 5G network. Shin waɗannan abubuwan ka san me amfanin su, ko kuma a'a su kaɗai ya kamata mutum ya duba a waya idan zai sayi waya koko? Kafin mu ci gaba, so kuna iya ku yi subscribing, ku yi sharing kuma da sauran jama'a. Abu na farko da za mu fara magana a kai shine storage. Storage ka yi tunanin shi kamar ɗaki inda kake ijiye kaya. Sai dai a storage na waya za ka riƙa ajiye hotunanka, videos ɗinka da files ɗinka da kuma apps idan ka install. Idan storage ɗinka ƙarami ne ko kuma a'a ya cika ya kasance ba wuri, to dole sai ka cire wasu abubuwan kafin ka iya sa wasu. Abu na gaba da za mu duba shine RAM. Watan amfanin RAM, kamar alal misali a ce tebur ne wanda kake zama kana karatu ko kana ijiye kaya. So shi wannan tebur ɗin za ka ga mafi yawa za ka yi amfani da shi duk lokacin da ka zauna za ka yi karatu ko za ka yi wani aiki. Kayan da ka fi buƙata kusa da kai za ka kawo su wannan tebur ɗin ka ɗora. So haka shi ma RAM ɗin waya yake. Yayin da ka buɗe wani app, so wannan app ɗin abubuwan da yake buƙata sai ya ɗauko su ya ijiye su cikin RAM. RAM ya fi kusa da shi app ɗin zai iya, kuma ya fi sauri da zai iya amfani da ya ɗauko abubuwan da yake so ya ijiye wasu abubuwan. Yayin da ka buɗe app da yawa a wayarka, to za ka ga idan RAM ɗin ya fara cika, sai ka ga wayarka ta fara cijewa. So da ka ga wayarka tana cijewa, ɗaya daga cikin abin da za ka yi sai ka yi ƙoƙari ka rufe wasu app ɗin da baka amfani da su. Abu na gaba da mu duba shine network. So da yawa za ka ga mutum ya ce 5G, 4G da sauransu. Abin da yake nufi ƙarfin intanet ɗin wannan wayar. Shi yasa yana da kyau idan dai aka samu 5G ko 4G zuwa sama, zai fi ƙarfi, za ta fi biya ma buƙatan ka na intanet cikin sauƙi ba tare da samun matsaloli ba. Abu na gaba shine alal misali batir. Idan ka duba yanayin girman screen ɗin waya, mafi yawa yanayin batir ɗin da take ci. So idan ka sai babban waya mai ƙaton screen kuma sannan ya kasance batir ɗin da ke cikin ta ƙarami ne, 3000 amp. So wannan za ka ga gaskiya duk irin wayar zamani, so wannan batir ɗin ya mata ƙarami. So yana da kyau akalla a ce ka duba 4000 zuwa sama. Kuma sannan ya danganci yanayin yadda kake amfani da wayan da yanayin da ko da yaushe screen ɗinka yake buɗe. Abu na gaba da za mu duba shine kamera. So da yawa za ka ga wata ƙaramar waya sai ka ganta da babban kyamara, amma quality ɗin kyamara ɗin bai kai na irin alal misali a ce Samsung da take da ƙasa da wannan wayan ba, ko kuma a ce iPhone da take da ƙasa da wannan wayan. So idan za ka duba waya ko da yaushe kar ka tafi ga yawan pixel, a'a, ka tafi ga quality. Kana iya ka ɗauki hoto ka gani. Sai abu na gaba da za mu yi magana a kai shine processor ɗin waya ɗin. Wannan na dai kawo shi ne kawai saboda mutane su san shi ma yana nan, amma ba abu ne mafi yawa wanda za ka iya zaɓe a kai ba. Amma dai shi ma yanayin ƙarfin processor ɗin na waya shine ƙwaƙwalwar wayar. So yanayin ƙarfin shi, yanayin yadda wayar ka za ta riƙa aiki da sauri kuma tana biya ma buƙatocinka. To abu na ƙarshe da za mu yi magana a kai shine screen. Yanayin girman screen, yanayin yadda yake amfani da batir ɗinka. So idan za ka sai waya, yana da kyau aƙalla ka duba AMOLED screen. Za ga yana da bai da cin batir sosai kuma yana da quality na color. So wannan shi zai sa wani lokaci za ka iya ka yi amfani da wayar ka sai ga tun da safe ka yi cajin wayanka har zuwa yamma, dan dai kira da WhatsApp da sauransu baka da matsala. So waɗannan su ne abubuwan da ya kamata duk lokacin da mutum ya sai waya aƙalla ya tsaya ya duba su, sai ya san me buƙatocin shi. Da haka ina fatan Allah ya sa ya amfane mu, sai kuma wani lokaci.